Nafilati, amma a sallar nafila, fa sunnatu fiha, sunna a sallar nafila, al israru, yin karatu a ɓoye, in kanat nahariya, in da rana za ka yi, wal jaharu, ka yi karatu a fili, in kanat lailiya, in da dare za ka yi. A sallar nafila babu laifi da safe zuwa magariba ka yi a ɓoye, da daddare daga magariba zuwa kwanciyar bacci ka yi a fili. Illa iza khafa an yi uzi gairahu, amma idan kana jin tsoron zaka cutar da wani bi qira'atihi, da karatunka, fa innahu yustahabbu lahu al-israru, to ana so shi mutum ya ɓoye, saboda ba a so kai kana kamar yadda misali ran Juma'a an zo ana sallar, ana jiran liman sallar Juma'a, mai zikiri na yi, mai karatun Qur'ani na yi, mai istighfar na yi, mai sallar na yi, kai saboda bin Allah ka kunna wa mutane kasat, ka hana shi mai karatun Qur'ani yin nasa, ka hana mai sallah nutsuwa, ka hana mai wannan, duk bid'a ne, ba shi da wani amfani, ba Allah ya saka karambani ne kawai sai mutum ya bauta wa Allah yadda yake tsammanin yayi daidai, amma ka cutar da mutanen da ke masallaci. Wani zikirin da zai yi, karatun Qur'anin ka ya hana shi ya za mu yayi, wani karatun Qur'anin sa ya kasa yi sosai saboda ka sa karatun Qur'anin ka. Ko kuma mutum ya zo ce zai kama yin dala'ilu, ko kuma ya kama wani zikiri ba gaira ba dalili, ka hana wannan mutumin yin nasa. Ko kuma da daddare mutum ya zo ya yi kiran sallah ƙarfe 3, ba shi da aikin yi a gidansa, ya fito ya zo ya kiran sallah ƙarfe 3, shi kenan kuma ya kunna mata lasifika. Wani a lokacin zai samu ya baccin awa 1, awa 2 kafin a yi asalatu, kai kuma ka zo ka hana shi. Duk waɗannan abubuwan da mutane suke ya saba wa shari'a Allah, amma mutane suna yi suna ganin kamar bin Allah suke, ba daidai suke ba. Sai mutum an masa magana ya ce wai yana bin Allah, to ai Allah bai yarda da wannan, ko kana bin annabi, annabi bai yarda da wannan abin da kake yi ba, cutar da mutane kake. To